Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mu mun kasance wata irin al'umma ce da ba ma iya ɗaukar darasi. Wannan raba kuɗin da ake ba fa yau aka fara ba.
Har yanzu dai talaka bai gane cewa ya kamata shi ya taimaki ɗan uwan shi talaka ba, musamman a yanda gwamnatin ƙasar nan suke danne.
Dan me za a kawo mana rudu calikanci a cikin shugabanci? Baban gida, shekara da shekaru wannan ƙasa haka ake tafiyar da ita.
Babu wani shugaba fa da zai hau kan kujera face mu muka dora shi. Da haka in ka ce Allah ya tsine wa wani, kai fa ka ɗauke shi ka ɗora shi akan wannan kujerar. Sai ka fara tsine wa hannunka da ya
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Baban gida Aliyu Abdullahi ne yake muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin ya kama muku al'amuran siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokaradiyya. Kamar ya sa shi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewar ta fitar da tarin tilin talakawa 'yan Najeriya da kanyin talauci da suka mutane miliyan 8. Ministan kuɗi Wale Edun shi ya bayyana haka yayin gudanar da wani taron tattalin arziki da ya gudana a birnin tarayya Abuja. Wale ya ce ko ba komai gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta ciri tuta wajen tallafawa gidajen talakawa sama da miliyan 15 domin su tsira da mutuncinsu tun kamun lokaci ƙure musu a wannan gwamnati ta wajen ba su tallafin kuɗaɗe kai tsaye da gwamnatin tarayya da yanzu haka dai akalla gidaje miliyan 8 suka amfana da wannan tsari da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta bijiro da shi. Ministan ya ce waɗannan kuɗaɗe da ake rabawa talakawa magidanta an ranto su ne daga ƙasashen ƙetare duk dai a inganta rayuwar talakawa a sanadiyar zare musu tallafin man fetur. Sai dai masana tattalin arziki irin su da Abdulrazak Ibrahim na ganin kuskure ne babban gwamnatin tarayya ta yi ta wajen karɓar rancen kuɗaɗe domin a rabawa talakawa kyauta. Kamata ya ce gwamnatin tarayya ta bunƙasa harkokin masana'antu da kuma tattalin arzikin talakawa maimakon raba musu waɗancan kuɗaɗe da ta yi kyauta ba tare da tunanin abin da kaje ya zo ba.
Mu mun kasance wata irin al'umma ce da ba ma iya ɗaukar darasi. Wannan raba kuɗin da ake a ce an raba wa talakawa 25,000 5,000, 30,000, 50,000 50,000, ba fa yau aka fara ba. An yi tsawon shekara 7 a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Duk shekara ana raba abin da bai gaza naira biliyan 300 ba. So ɗaya ne kaɗai saboda corona aka raba naira biliyan 30. Akwai shekara ma da ina ga kowa ta 2021 ne an raba sama da naira biliyan 780. Amma kuma kullum idan alƙalima suka fito na talauci, talauci ƙara ƙarfafa yake, talauci ƙara ƙuntata yake, talauci ƙara haɓaka yake a cikin Najeriya. To kenan idan al'umma ne da muke da tunani, wannan ba hanya bace da za mu warware matsalolin da suke addabar al'ummar mu. To amma yanzu ga shi wai an zo kuma an ci gaba da ɗora da wannan, tare da cewa akwai shakku amma yanda ake raba kuɗin, shin ana ma raba kuɗin? Yanzu misali an ce an raba mutum miliyan 8.100,000. Ni yanzu ban san mutum ko ɗaya ba da zan iya gaya ma da ya samu wannan kuɗin, amma an ce an raba mutum miliyan 8 a Najeriya. Ana maganar mutum miliyan 8 ɗin magidanta da aka ba kenan, wanda kuma in aka haɗa su da su da mutanen su, ma'ana da su da iyalansu, ana maganar mutane ne kamar kimanin miliyan 75. To amma ya ilahi, sai ka ga kafin ka samu mutum ɗaya da zai ce ma ya san wane da wane da aka ba, abu ne mai wahala. Saboda haka akwai shakku amma yanda ake raba kuɗin nan da yanda ake cewa an raba ɗin, akwai shakku a ciki. Shi yasa kwata-kwata baya tasiri, hasali ma sai dai ya ƙara taɓarɓara yanayin da ake ciki, saboda mai an je an anso bashi, an zo an ɓannatar da kuɗin, sannan kuma za a shiga tunanin yaya za a biya bashin, sai kuma a dawo ana bin al'umma da haraji haraje kala-kala, ana tunanin yanda za a yi tattara kuɗi a rinka biyan kuɗin ruwan bashin da aka karɓo da kuma biyan uwar kuɗi na bashin. La'alla kuma abin da yake hana mu ɗaukar darussa shine kawai watakila ko an ga wata hanya ce da kai tsaye al'umma za su rinka azurta kansu da sunan cewa ana raba wa talakawa a wani tagomashi da za su fita daga cikin ƙangin talauci. Tunda mun gani a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, ana corona ma ɗalibai suna gida.
Amma aka kawo rahoton cewa an ciyar da ɗalibai, da aka tambayi yaya ta ya aka rinka cewa wai har gida aka riƙa bin su, wanda duk Najeriya, duk ɗan Najeriya ya san ba a yi wannan ba, amma kuma maƙudan biliyoyin nairori sun ɓata ta wannan hanyar, kuma haka aka zauna. To in dai ba irin wannan ba ne ake ƙoƙarin a ci gaba da shi, ni da ina ga bai kamata a ce kuma wata gwamnatin ta zo ta ma ta ɗora ta ci gaba da irin wannan tsarin ba. A alhali tsarin bai fitar daga a'i da gorogo ba, sai ma irin ƙara damalmala matsaloli da muke ciki yayi. Ya kamata shi an dakatar da wannan. Wannan da karɓo bashin nan a ce za a yi wannan abin, gara rashin karɓo bashin ma ya fi sauƙi. Kuma idan ma akwai yan tsirarin al'umma da ake ba su, su ma ba a ba su a tsarin da abin zai fidda su daga talauci. Saboda yanzu idan an zo an ce za a ba mutum 75,000, an raba uku, ana bashi 25,000 biyar, kafin a ƙara mai wata ya cinye wannan. Ran da aka gama bashi to kuma sai me ya rage? Saboda haka shi ma ba a fitar da shi ba. Gara ma a ce a dunkule aka baka ma aka koya ma wata sana'a, ko idan kana da sana'a da kake sai a ce to gashi ka ɗora ka ƙara ƙarfin jari, wataƙila wasu sai su ɗore daga nan. Amma gaskiya yadda ake tafi da tsarin nan ba zai kawo Najeriya canjin da muke zato ba, sai dai a tabarbarewa.
Dr. Abdulrazak Ibrahim kenan, masanin tattalin arziki a Najeriya daga Jami'ar Bayero da ke Kano. Ko da ita ma Hajiya Aisha Ibrahim da ke a matsayin shugabar mata ta jami'ar ADC mai alamar musaba ta nuna damuwa karara akan yadda shugabannin wannan zamani suka rungumi 'yan nanaye da aka ba su fifiko fiye da mutane masu mutunci da daraja a Najeriya. Da aka cewar Aisha Ibrahim, talaka yau kansa kiyamun lailatin kamun lokaci ya ƙure masa.
Al'umma kuna kuka cewa ana zaluntar ku, ana zaluntar ku, ana zaluntar ku. Idan har mutum ya san ana zaluntar shi, to kamata iya karɓar wa kansa yanci. Babu wani shugaba fa da zai hau kan kujera face mu muka ɗora shi. Da haka in ka ce Allah ya tsine wa wane, ya zalunce ni, ya banni a me, kai fa ka ɗauke shi ka ɗora shi akan wannan kujerar. Saboda haka sai ka fara tsine wa hannunka da ya je ya dangwala mishi ƙuri'a, sannan tsinuwar ta dawo kan shugaba. Saboda haka ba zan fasa kira akan ku ba. Kun san ita gwamnatin nan fa tun da muke ake kafa mulkin nan ba sa tafiya da malamai, ba sa tafiya da al'amarin addinin musulunci. Zaka ga sun kwashi kuɗi sun bayar, su daga Bollywood sai Kannywood su ne suke ganin za su yi musu aiki, amma ba za su taɓa ba wa malaman makarantu domin a samu tarbiyya ba. In kun ja malamai na islamiyu da ɓangaren alƙur'ani kuka tafi da su a cikin gwamnati, wallahi al'azimu za su ba da gudunmawar da wallahi ko da an jefar da kuɗi a ƙasa za ka wuce ba za ka ɗauka ba.
Yake gwamnatocin namu suna da yawa tun daga sama har zuwa ƙasa, kamar wace gwamnatin kike zargin cewa suna yin haka?
Gaba ɗaya tun daga gwamnatin tarayya har zuwa gwamnatin jihar ba a turbar Allah aka kafa ta ba. Domin in ka duba shekarun baya baya can da suka shuɗa, wallahi sai a ga kuɗi a ƙasa a wuce, saboda gwamnati tana tafiya da addini. Yanzu ko wannan gwamnatin ba da addini take tafiya ba, in dai kawai aka ga kai ɗan eya ne ta ce ka taho da kai za mu tafi.
Hajiya Aisha Ibrahim kenan, 'yar siyasa daga yankin arewacin Najeriya. Mu ɗauki kalaman Kabiru Mai Rago da ke a matsayin guda cikin kwamandodin kare mutuncin gwamnatin jami'ar APC a Najeriya da ya bayyana jin daɗinsa da yadda mutanen jihar Kaduna suka yi dandazo suka fito suka tarbi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Da Mai Ragon ya ce gamsuwa da kamun ludayin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ne ya sa mutane suka yi dandazo wajen tarban shugaban ƙasan. Da aka sukan kwalliya ana biyan kuɗin sabulu a jihar Kaduna.
Yau muna godiya, muna cike da farin ciki, mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ya ziyarci jihar Kaduna a yau, ya gana da masoyansa, ya ga al'ummar jihar Kaduna da mutanen jihar Zamfara sakamakon ɗarmin auren yaron nan na Abdulaziz Yari da aka zo aka yi a yau. Muna fatan yadda shugaban ƙasa ya zo lafiya, Allah ta'ala shi mai da shi gida lafiya, kuma abubuwan da ya faɗa a wurin waɗanda zai yi ƙarin ci gaban abubuwan da ya yi a baya, muna fatan Allah ka ba shi iko na zartar da waɗannan abubuwa, saboda ko ba komai in ka lura da yadda ake tafiyan nan baban gida, musamman tattalin arzikin ƙasar nan, ka lura da kyau yanzu ya fara ɗaukar saiti, saboda me an samu mai ilimin, an samu masanan abun a ƙasar nan. Kowa ya san abun da shugaban ƙasa ya yi a lokacin da yana gwamna a jihar Legas, aka yi wajen shekara 3 ko 4 ba a biyan shi kuɗin garam ɗin shi na ƙas na jiha, amma haka ya riƙe jihar Legas sakamakon me sanin ƙasar, sanin yanda ake dubaru. Yanzu ba ga naira ta ɗaga ba, ko kana so ko ba ka so, ko ɗan adawa ne kai ko waye kai, za ka tabbatar da maganar da muke waɗi gaskiya ne. Abubuwa sun fara ɗaukar saiti a wannan ƙasa ta mu ta tarayyar Najeriya.
Amma Kabiru, ana zargin cewa kamar gwamnatin na kuna nuna fifiko wasu yanki akan wasu, duba da kuɗaɗen da ake hankaɗawa jihar Lagos, jihohin Arewa kuma ana ganin babu su waɗannan kuɗaɗe.
Baban gida, shekara da shekaru wannan ƙasa haka ake tafiyar da ita.
Ba wani abu da ake yi wanda ya canza a ƙasar nan.
To kuma za ku yi gyara ba kenan?
Ai ana gyaran, ai gyaran yasa kowane lokaci ka zo ka kwankwasa mu shugaban kasa, ko kana gamna, ko kana minista, ko kana sanata, zai saurare ka. Me ya matsala al'ummar ka ka faɗa, kuma zai yi abin da ya kamata a kowane lokaci. Dan me za a kawo mana rudu calikanci a cikin shugabanci? Wannan bawan Allah da Allah ya ba mu, mu riƙe shi mu mai addu'a. Mutum ne wanda yake sauraron mutane, mutum ne wanda yake jin kukan mutane, mutum ne wanda ya mai da hankalinsa akan muhimman abubuwa, musamman abubuwan nan guda uku. Akwai magana tsaro, yanzu tsaro bai samu, bai fara samuwa, ko kana so dan adawa ko ka Allah ya saka yadda, tsaro ya fara samuwa a ƙasar nan.
Amma man Kabiru, ana ganin cewa shugaban ƙasa shigowansa Kaduna an ɗauke shi tamkar wani amarya da gudu ake ta wucewa, ga masoya suna so su gan shi amma kun wuce da shi da gudu kamar.
Alhaji, soyayya ce, in soyayya ta kai soyayya, wallahi ba za ka iya ga tsayawa.
Me yasa kuke ɓoye shi?
Ba ma ɓoye shi, in ka je ko duk wanda ya je sun tambaye ya ga shugaban ƙasa.
To ma hana mutane shiga.
Ba a yi shugaban ƙasa ba kamar shugaban ƙaramar hukuma yake ba, ba kamar kansila ba ne. Da wannan muke daɗa godiya ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Dakta Malam Uba Sani, saboda me ka nuna ɗan kishin jiha ne kai, saboda me har yanzu mu ba mu ji wani ɓangare a jihar nan da suke kuka akan shugabancin ka ba. Yan kasuwa suna murna, ma'aikatan gwamnati suna murna, manoma suna murna, duk wanda ka sani a jihar nan.
Amma 'yan siyasa ana ganin suna azumi.
Su yi haƙuri, komi ai yana tafiya akan tsari. Mai girma gwamna ba wani abu da ya ɗauko wanda ba tare da mu aka ɗauko shi na alƙawali ba. Dan me ba za a bari mai girma gwamna ya cika alƙawullan da ya ɗauko? Kuma alhamdulillahi a yanda ake tafiya alƙawullan sun fara nisa. Ka san mai girma gwamna ya ɗauko saitin jihar nan, saboda me kowa na kwana da ido na biyu.
Honorable Kabiru Mai Rago kenan ke bawa da yadda talakawan jihar Kano suka tarbi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a ranar Juma'an nan. Shi ko Malam Lawan Mai Gaza ke sabuwar tafiya zaren zarge shigo da shi akan wasu jami'an kiwon lafiya da ake zargi da cin amanar aikinsu da yake ganin lokaci yayi. Da kwamishinar kiwon lafiya za ta ƙara gwale idanunta don tsira da mutuncinta tun kamun lokaci ya ƙure mata. Duba da irin aika-aika da suke zargin ana aikatawa ɗaya daga cikin manyan asibitoci da ke cikin garin Kaduna.
Har yanzu dai talaka bai gane cewa ya kamata shi ya taimaki ɗan uwan shi talaka ba, musamman a yanda gwamnatin ƙasar nan suke danne mukarrabansu ba ma talakawan ba. Kaga dai a yanzu a jihar Kaduna ita wannan kwamishiniyar kiwon lafiya wallahi tausayi take bani, musamman a irin mukarrabanta na aiki waɗanda suke cin dunduniyanta da abokanai ko kuma aminai wanda suke cewa suna tare da ita masu kai mata gulma. Yanzu dai Alhaji Babangida, ka duba ka gani nan Yusuf ɗan tsoho da ake ce ma asibitin Dutse, akwai wata metron da take amfani da nurses nurses ɗin da suke ƙarƙashinta, tana jama kwamishinan kiwon lafiya zagi ta hanyar sanya nurses nurses a wannan department ko kuma wannan ɗaki da ake ce mai ɗakin kwalba wanda UNICEF ta gina don a samu sauƙi ga al'umma idan an samu irin wannan jarirai, wanda UNICEF ta gina don saboda a taimaki iyayen jariran da suka zo da irin wannan buƙata na sai an sa su a kwalba a anshi cikin nimo ne, wato ɗan ƙaramin kuɗi. Wallahi Babangida, tana amfani da nurses nurses tana cuwa-cuwa a waɗannan ɗakuna.
Amma mallam, wannan za a yi cewa katin zargi ka shigo da shi, me yasa baka je ka samu kwamishinar ka labarta mata wannan zargi baka zo kana yin wannan?
Tausayi take bani, kuma babban zargin da nake yi shine ma ita sakatariyan wannan asibitin ya kamata ta dubi wannan metron din ta gaya mata cewa ko dai ta cire rigan aikin asibiti ta aje aikin, ko kuma Alhaji Alhaji baban gida, wannan zargi da nake idan ka je ka bincika sai ya tabbata.
Kai ka je ka gani an yi a gaban ka ne ko kuma kana riƙe da hujjoji da kake irin wannan maganganu?
Sannan kuma ai kaga ita kwamishinar kiwon lafiyan a yanzu haka ai kaga ta ba da proposal a yanda muke zargi za a so ambulances da za a raba ma asibitocin gwamnati na miliyan 250, sai gwamnati a zargin da muke ta amfani da card PPA aka canza bill of quantity din, kuma daidai lokacin da ambulances ɗin da mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmed El-Rufa'i jinin Sardauna Dodo sai rada ya yi oda sun shigo, sai aka kwashe wancan kuɗin. A zargin da muke yi za a yi amfani da wanda Malam Nasir ya yi oda. Kaga wannan cin dunduniyan gwamnatin jihar Kaduna ne.
Mallam, wannan ai za a iya cewa zargi ne, kana wajen naka wannan, sannan tsohon gwamna Malam Nasir da kace yanzu ya shigo da waɗannan yayi oda, sai yanzu ne yake tsohon gwamna ya je ba da guduma aka shigo da su ta yaya?
Kai ba Kai a matsayinka na ɗan jarida, kai bako ne a harkan gwamnati.
Kana iya zama gwamna ka yi oda ta shekara kaza ba su iso ba, sai bayan ka ban mulki ma. Yanzu baka ga wani babban abun kunya da yake faruwa a jihar Kaduna ba, zuwan Tinubu jihar Kaduna ɗaurin aure. Shi Abdul Aziz Yari ya yi sanata, ya yi gwamna shekara 8 a Zamfara. Me yasa bai ɗauki auren ya kai jihar Zamfara ba, inda akwai manya-manyan Ya dai kasa samar da zaman lafiya a jiharsa ta Zamfara, shi ya sa ma matasa a jihar Kaduna suka fusata, wai don saboda Bola Tinubu zai zo aka fara faci-faci a duk inda faci yake a manyan hanyoyin jihar Kaduna.
Amarya 'yar Kaduna ne ba 'yar Zamfara ba. Kuma an yi tarba na musamman ga shugaban ƙasa wanda za a cewa al'ummar jihar Kaduna suna cewa suna tare da gwamnati.
Wa ya gaya maka, Alhaji Babangida?
Ga ɗimbin matasa suna cewa sau biyu.
Bayan tun Babangida, tun cikin daren jiya matasa suka fusata, kuma a yanzu haka ai kaga su 'yan jam'iyyar APC suna nan suna tabin matasa, suna roƙon matasa cewa wai kar su ce so ɗaya ne, so ɗaya ne kasima Tinubu ihu.
Malam Lawan Mai Gas kenan, guda daga cikin magoya jam'iyyar ADC a jihar Kaduna. Malaika siyasar jihar Jigawa da zamu bi abokin aiki Nura Garba domin jin irin wainar da ake toyawa a can. Tura abokin aiki, da wasu batutuwa ne zaka fara mana dangane da abubuwan da suke faruwa a siyasar jihar Jigawa?
Za mu karkato ragamar shirin zuwa ƙaramar hukumar Buji, inda Isiyaku Kwarin Ja ke roƙo ga shugaban ƙaramar hukumar Buji kan ya taimaka ya biya wani ɗan kwangila hakkinsa.
Shugaban ƙaramar hukumar Buji yana neman ya jefa jam'iyyar APC a cikin wani hali. So har ta kasance lokacin da aka kafa jam'iyyar APC akwai wani bawan Allah wanda yake ba ƙananan hukumomi mai. Wallahi ina tabbatar ma tun daga lokacin da suka fara shekara guda, ina tabbatar ma har yanzu nan shugaban ƙaramar hukuma bai biya wannan bawan Allah ba.
Ka ce shi ya turo ka ka zo ka roƙa mar haƙƙinsa kenan ko ka nema masa?
Ai ni ban ma taɓa yin magana da hi ba. Ban taɓa yin magana da hi ba. Kuma ina tabbatar ma kana jina ko wannan bawan Allah irin ƙoƙarin da yake da ci, ina kira ga mai girma shugaban ƙaramar hukuma yayi wa Allah ya wa Annabi ya zo ya biya wannan mutum da haƙƙinsa, domin haƙƙinsa ne, ba wai neman alfarma aka zo ne nemar ba. Ni dai ina kira ga shugaban ƙaramar hukuma, idan zuwa yayi dan ya rusa mana jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Buji, wallahi tallahi kowaye ci mu ba za mu bari ba.
Duk yabo da kuma ganin ƙoƙarin nasa da ake ta faɗa kusan ko da yaushe.
To wanne irin yabo? Duk wanda ka ji ya zo yana yabon wannan mutum a ƙaramar hukumar Buji, to ka tabbatar ba dan ƙaramar hukumar Buji ba ne, kuma sannan ba son wanda yake son ci gaban jam'iyyar APC ba ne a ƙaramar hukumar.
Saboda yana ra'ayi sabanin naka ko kuma me?
Ba wani zance ra'ayi sabanin nawa. Ina tabbatar ma ni dai ina kira ga shi lalle lalle ya zo ya biya wannan bawan Allah kuɗinsa da yake ba da mai. Ina tabbatar ma shekara guda yayi bai biya ba, kuma wannan mutum kullun Allah ne da kullun taimakon bayan Allah yake ta yi, kuma mutumin nan jam'iyyar APC kullun cibi cibi yake da ita, menene na dan nemar haƙƙinsa? Saboda haka ina kira ga mai girma chairman ɗin ƙaramar hukumar Buji ya zo lalle lalle ya biya wannan bawan Allah kuɗaɗensa, ba don komai ba don ya tabbatar da cewa ya sauke nauyin da yake kansa hima.
Yayin da Isiyaku Kwarin Jan ke kira ga shugaban ƙaramar hukumar Buji kan ya biya wani ɗan kwangila hakkinsa, daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Dutse kuwa Bayyo Haɗeja ne ke kira ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa kan ya taimaki al'ummar ɗan masara sakamakon dukun dukununin da suke fama da shi na rashin hasken wutar lantarki.
Mai girma gwamna, a matsayinka na adalin jagora, a matsayinka na jagora wanda ka fitar da structure ta zuwa gurin gwamnati da al'umma domin jin kukan gwamnati da al'umma, domin a ji abin da ba gwamnati bata ji ba.
Me ya faru ne?
Abin da yake faruwa, ka dakata in Malam Nuru in karasa wannan topic din. Wannan topic ne da muka ɗauko shi wanda ya kamata a ce yanzu mun gama da shi an kai ƙarshe. Kukan mu mun yi shi, ya kamata a ce ya je shi inda ya je shi. Abin da yake faruwa, transformer nan ta ɗan masara, kullum za a ji muna magana akan ɗan masaran nan, ba komai ne sa muke magana akan ɗan masara ba domin al'ummar da suke ciki. Akwai asibiti a gurin nan, gurin da ake kwantar da marasa lafiya. Idan aka ce babu wutar lantarki akwai matsala a gurin nan. Gurin da aka ce akwai taron al'umma da dandazo da kasuwa da mutane.
Me ya samu wutar yankin?
Wutan nan tun wajen cikin azumi ma da karamar babbar sallah aka muka kara ta ba ta wutar lantarki. Mai girma shugaban karamar hukumar Dutse, sabon algon ciyaman Dr. Sibu Abdullahi, yana iya bakin kokarinsa akan transformer nan domin ya gyara ta lalace, ya gyara ta lalace.
Sa gaba kuna barin APC ba har kuna kuma PDP.
Wannan zance ai na zo na warware maka shi, masu neman injin murza taliya ne da injin sprayer ta mafahin maganin su kwarin sauro, su ne suke cewa sun koma PDP, APC ko PDP dan zarna ya zo ya ba su wannan injin murza taliya. Mun gama da wannan layi.
Yanzu me kuke so a muku wacce matsala?
Abin da muke so a mana a waccan matsalar shine, mai girma gwamna, ina kira ga Ambassador Muhammad Salisu Sika. Ina kira ga mai girma Tasiu Ishaq Soja, dan majalisar jiha mai wakiltar jihar Dutse. Ina kira ga Commander Field Marshal a gidan mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi, Dr. Salihu Atafi Muhammad Atafi, dakta ne kai, ya kamata a ce a duba wannan koke namu na Dan Masara, a kai wannan transformer sabuwa, a sa mana solar light domin barayi suna damun mutane, a kai mana drainage.
Yayin da Bayo Hadejan ke wannan roƙo, su kuwa al'ummar mazaɓar Jigawa Tsada da ke nan ƙaramar hukumar Dutse jinjina suke da yabo ga ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Tasiu Ishaq Soja, sakamakon gwangwaje su da ya da transformer da yake Bahaushe ya ce yaba kyauta tukwici. Al'ummar garin ne suka yi cincirindo domin miƙa godiyarsu ga wakilin nasu. Bari mu fara da kalaman mai unguwar Jigawa Tsada Kudu, Abdulmumin Sa'idu.
Kamar yadda tafiyar tamu take, so mun zo ne mu gode wa shi dan majalisa na karamar hukumar Dutse wanda yake wakiltar akan transformer da aka kai mana Jigar Tsada. So kaga dole ne mu zo mu ce masa mun gode, kuma mu kare masa addu'a, Allah ƙarfafa masa, Allah Ubangiji ya taimake mu. Kuma a madadin Jigawar Tsada gaba ɗaya mu ana godiya ƙwarai kwa, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan kammala jawabin mai unguwa, shi ma digacin Jigawar Tsadan wanda shi ma yana cikin ayari, ya yaba wa wakilin Dutsen a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, har ma yake roƙonsa da ya taimaka ya isar da godiyar al'ummar Jigawa Tsadan ga gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi sakamakon soyayya da take nuna al'ummar Jigawa Tsada.
Al'ummar Jigawa Tsada ne suka zo su gare ka mu isar da godiya akan irin abubuwan da suke faruwa da kuma musamman irin yunkurin da kai a matsayinka na wakilin wannan karamar hukuma wajen ganin halin da muka shiga na damuwa, ka ba da ɗaukinka ta kowace ƙofa har Allah ya sa aka samu sauƙi, aka samar da injin samar da wutar na transformer kuma aka haɗa shi. So an haɗu bisa wakilci, tunda mutanen suna da yawa, yanayi ne ya sa ba gama da yawa ba, da yawa sun tafi gonaki da sauransu, amma da aka ce a wakilto mutane a zo a maka godiya, a kuma yi maka addu'a, a kuma ƙara ba ƙarfin gwiwa na abin da kake na alkhairi don ka samu ƙarfin gwiwa ci gaba da yi, tunda mun sani yanzu nan wani ban Allah yake cewa abin da kake yi abu ne wanda yake aljihun ka ma ka fi dogara ka yi. To kaga wani abu ne wanda al'umma suke farin ciki da shi, ba jira kake gwamnati ta baka kai ba, a naka ma kake so. To wannan ne ya kawo mu ga al'umma gaba ɗaya na Jigawa Tsada, suna godiya a gare ka kuma suna maka fatan alkhairi kuma suna addu'a wannan matakin da kake da kuma abin da yake ranka na alkhairi Allah ya sa ya ninka ya ninka ya ninka. Wannan da shine a dunkule abin da zamu ce a matsayin ka na wakilin mu, wanda mu yanzu ba mu isa mu je mu ga gwamna kai tsaye ba, kai ne a madadin mu kake ganin gwamna. To a madadin al'ummar Jigawa Tsada muna roƙon alfarmarka ka sanar da gwamna. Farko dai muna masa addu'a, soyayya da yake nuna mana Ubangiji Allah ya saka masa, domin iya abin da za masa kenan.
Mai girma digacin Jigawa Tsada kenan da kenan ƙaramar hukumar Dutse.
Ruwa boki aiki Nura Garba kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da aka maka ƙarshen wannan shiri na Kowane Gauta, a madadin kafata na abokan aiki, Baban Gida Aliyu Abdullahi nake cewa mota lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.